Bismillahirrahmanirrahim. Fansar fatalwa. Babi na biyu. Ya ƙarashe maganar yana fashewa da kuka kamar wani ƙaramin yaro. A'a Alhaji Sharif, abin da nake so da kai shi ne, don Allah ku yi haƙuri, a halin yanzu Afra addu'arku kawai ta fi buƙata. Shi kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan aika-aikar insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun gano ko waye kuma mun bi mata haƙƙinta. Wallahi duk wanda ya aikata wa 'yar uwarmu wannan aikin zaluncin ba za mu taɓa yafe masa ba, sannan ko waye sai mun yi shari'a da shi, matuƙar aka gano shi, cewar Aliyu yayan Afra. A daidai wannan lokacin ne kuma Anwar saurayin Afra da za ta aura ya faɗo cikin falon kamar an jeho shi. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar shi ka hango tsantsar tashin hankalin da yake kwance a kanta. Da gudu ya ƙarasa kan gawar Afra ɗin da take shimfiɗe a tsakar falon, inda ya zuba duka gwiwoyin shi a saitinta. Kamar wani zautacce haka ya fara magana. Afra, wane marar imani da tausayin ne ya aikata miki wannan ɗanyen aikin? Afra, mai yasa za a raba mu? Afra, mai yasa za ki tafi ki bar ni? Kai, ƙarya ne Afra, ki tashi, na san kina ji na. Kuma na san baki mutu ba, Afra, don Allah ki tashi. Ki gaya mana wanda ya aikata miki wannan aika-aikar. Anwar ya ƙarashe maganar cikin sakin wani kuka mai ratsa zuciya. Ga fuskar shi duk ta ɓaci da hawaye da majina. DPO ɗin ne ya ƙarasa inda Anwar yake a tsugunne. Sannan ya dube shi cikin tausayawa ya fara magana. Haba mana abokina, ka zama babban mutum mana. Ya za ka zauna kana kuka kamar wata mace? Share hawayenka don Allah, ka sani kamar yacce na muku alƙawari, insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu don gano wanda yake da hannu a cikin wannan kisan. DPO ɗin ya ƙarashe maganar cikin ƙarfafa gwiwa. Hannu Anwar ya sanya ya share hawayen da suka ɓata mishi fuska. Sannan ya dubi DPO ɗin ya ce, DPO, dole na yi kuka, domin kuwa an cuce ni matuƙar cutarwa. DPO, wannan wani irin zalunci ne? A ce sai ana saura kwana 3 aurena a kashe min mata. Ai kuwa ka ga kuka ya zama dole. Allah ya ji ƙanki Afra. Allah ya tona asirin duk wanda ya yi miki wannan aika-aikar. A daidai wannan lokacin ne kuma mahaifiyar Afra ta farka daga suman da ta yi ɗin, inda ta farka da wani razanannen ihu ta koma kamar wata taɓaɓɓiya ta dinga wani irin fizge-fizge. Tana wasu irin surutai marasa kan gado. Ku ƙyale ni in je wajen 'yata, wallahi ƙarya kuke min, 'yata ba ta mutu ba, bacci take. Haka ta dinga faɗa, inda daga baya sai ta koma daga ta yi kuka sai kuma ta zo ta kwashe da wata irin dariya. Irin dai ta mahaukata sabon kamu. Da ƙyar aka shiga riƙe ta tana fizgewa, duk wanda yake cikin falon sai da ta ba shi tausayi. Da yawa sai suka daina kukan mutuwar Afra suka koma kukan tausaya wa mahaifiyarta. Waya DPO ya ɗaga inda ya kira ma'aikatan asibiti akan su zo su wuce da gawar Afra mutuware har sai an kammala bincike. Lokacin da ma'aikatan lafiyar suka ƙaraso sai da likita ya ƙara duba Afra inda ya ƙara tabbatar musu da cewar Afra fa ta riga mu gidan gaskiya. Ita kuwa mahaifiyar Afra sai da aka mata allurar barci wai don ta yi bacci. Amma kamar wanda aka ƙara kunna ta haka wannan allurar ta maida ta. Wani tashin hankali ma sai da aka zo fita da gawar Afra. A nan ne fa aka kafa sabuwar somewa daga wajen ƙanne da yayan Afra ɗin. Ita kuwa mahaifiyarta daman tunin ta some ya kai sau ba adadi. Haka dai suna ji suna gani aka fice da gawar Afra ɗin aka kai ta asibiti. Aka ajiye ta a mutuwari har zuwa sanda 'yan sanda za su gama bincikensu. Yau sati guda kenan da mutuwar Afra, amma gidan su Afra kamar yau aka yi mutuwar. Domin kuwa su kullum mutuwar sabuwa take zamowa a wajensu. A ɓangaren Anwar ma kullum a gidan su Afra yake yini har zuwa dare, kafin daga bisani ya tafi gidansu. Yau ma kamar kullum, ƙarfe 10 ya tashi tafiya gida, kamar yadda ya saba. Lokacin da ya isa gidan bai tarar da 'yan gidansu a falo ba, kowa ya shige ɗaki ya kwanta. Shi ma ɗakin nashi ya nufa, inda ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Kasancewar wutar ɗakin a kashe yake ya sanya ya nufi wajen makunnar wutan ya kunna. Tabbas, da Anwar ya san abin da zai yi tozali da shi idan ya kunna wutar da bai fara kunnawa ba. Lokacin da haske ya gama gauraye ilahirin ɗakin ne ya juya da niyyar nufar wajen gadon shi. Turus ya ja ya tsaya sakamakon arba da mace da ya yi a zaune a tsakiyar gadon shi. Ta juya mishi baya, kanta ba ɗankwali, gaba ɗaya gashinta ya barbazu a kan gadon.
Wani mugun tsoro ne ya mamaye zuciyar Anwar ɗin, har sai da ya haɗiyi wani yawu ji kake yi muƙut wucewar yawun zuwa maƙoshin shi. A hankali ya fara takawa ya nufi wajen gadon, duk da irin bugun da zuciyar shi take mishi. Hakan bai sa ya dakatar da isa wajen gadon ba. Hannu ya miƙa da niyyar juyo da fuskarta, sai dai tun kafin hannun nashi ya sauka a jikinta ta juyo da kanta suka yi arba da juna. Fuskarta shaɓe-shaɓe da hawaye, sai dai kuma a maimakon ya ga ruwan hawaye sai ya ga jini ne yake kwaranyowa daga cikin idanuwan nata. Suman tsaye Anwar ya yi, cikin rawar murya ya fara nuna ta da hannun shi, yana ƙoƙarin furta sunanta. Amma ina! Tun kafin ya ƙarasa ya ji kamar an saka igiya an ɗaure mishi wuya. Take ya yanke jiki ya faɗi a wajen. Anwar bai tashi tsintar kanshi a ko'ina ba sai a gadon asibiti, ana mishi ƙarin ruwa. Ƙoƙarin miƙewa zaune yake amma ya kasa. A hankali ya fara ƙoƙarin tuno abin da ya faru da shi amma abin mamaki hakan ya gagara. Duk wani ƙoƙarinsa na ganin ya tuno abin da ya faru ɗin ya kasa. Inda take ya ji kanshi ya ɗauki wani matsanancin ciwo. Dafa kan nashi ya yi tare da rintsa idanuwan shi. Mahaifiyar shi ce ta fara mishi sannu. "Sannu Anwar, ka tashi ya jikin dai?" Ta jefa mishi wannan tambayar da sauri. Ya yi saurin buɗe idanuwan shi da suke a rintse don ganin wanda yake mishi sannun, domin kuwa a maimakon ya ji muryar mahaifiyar shi, sai ya ji wata murya daban wacce ko shekara 100 ya yi wannan muryar ba za ta taɓa zama sabuwa ko baƙuwa a gare shi ba. Ga mamakin shi yana buɗe idon nashi sai ya ga mahaifiyar tashi ce take mishi sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga maimaitawa a cikin ranshi, tare da jefa wa kanshi tambayar, to mai hakan yake nufi? Mai ya sa muryarta take mishi gizo? A hankali ya fara jin alamar kuka a kusa da shi. Saurin juyawa ya yi don ganin waye. Ai kuwa a take ya yi arba da ita a zaune kusa da shi fuskarta sharkaf da hawaye. Wani ras ya ji gaban shi ya faɗi. Da sauri ya juya ya dubi inda mahaifiyar shi take zaune. Ko ita ma ta ga abin da ya gani ɗin? Sai dai daga yanayin fuskarta ya fuskanci cewa ba ta ga abin da ya gani ɗin ba. Sake juyawa ya inda take zaune ɗin, still tana zaune. Sai dai a wannan karon murmushi take mashi. Addu'a ya fara yi duk addu'ar da ta zo bakin shi. Ai kuwa ba a ɗauki lokaci ba ya neme ta ya rasa. Kallon mahaifiyar shi ya sannan ya buɗe baki da niyyar sanar da ita abin da ya faru ɗin. Sai dai kamar mai cutar mantau, haka ya ji komai ya kuma shafewa a ƙwaƙwalwar shi. Ahmadu Bello University Zaria babbar jami'a ce da ta amsa sunanta jami'a, domin kuwa tana ɗaya daga cikin manyan jami'o'in da muke da su a Najeriya. Ko'ina ka waiga a cikin jami'ar ɗalibai ne ta ko'ina, kowa yana harkar gaban shi. Wata matashiyar budurwa na hango wadda aƙalla ba za ta haura shekaru 22 zuwa da uku ba. Tafe take a cikin makarantar ta fito daga wajen admin block, inda ta nufi hanyar hostel ɗin mata. Fuskarta kaɗai za ka kalla ka fuskanci tsananin farin cikin da take ciki. Wayarta ce ta fara kuka alamar tana neman agaji. Ɗaukan wayar ta yi, murmushi shimfiɗe a kan fuskarta. Sannan ta kara wayar a kunne tare da furta, "Dad, barka da rana." Daga ɗayan ɓangaren wani dattijon mutum ne zaune a wani ƙayataccen falo wanda ya gaji da haɗuwa. Amsawa ya yi tare da furta, "Daughter, ya results, domin kuwa idan ban manta ba yau kika ce za su manna muku." Murmushi ta yi kafin daga bisani ta ce, "Dad, kai ma ka san ai ba zan taɓa baka kunya ba. Results ɗina ya fi na kowa kyau, na kasance wacce ta fi kowa mark a department ɗin namu." "Masha Allah daughter, congratulations. Ubangiji ya ci gaba da dafa miki, ya sanya wa karatunki albarka." Da amin ta amsa sannan suka yi sallama ta kashe wayar. A daidai sannan kuma ta ƙaraso bakin ɗakinsu, inda ta sanya makulli ta buɗe ƙofar. Caɓal ta ji ta jefa ƙafarta a cikin wani abu mai yauƙi. Cikin sauri ta kai dubanta kan ƙafarta da take ƙoƙarin zarewa daga cikin abun. Daram gabanta ya faɗi, sakamakon arba da jini da ta yi male-male a tsakiyar ɗakin nasu, kamar an yanka rago. Jikinta ne ya fara wani irin karkarwa, take wata irin zufa ta fara keto mata. Ai ba ta gama shiga ruɗani ba ta ga wannan jinin ya fara dunƙulewa waje guda. A hankali har ya gama curewa waje ɗaya, sai ga shi ya fara komawa siffar mutum. Wata irin mummunar halitta ce ta bayyana a gabanta. Idon halittar guda ɗaya ne kuma a tsakiyar ka.
Sai wasu ƙofa masu matuƙar tsini guda biyu da suke gefen idon. Tsayin halittar kuwa ba zai faɗu ba, domin kuwa tsayinta har ya tokare silin ɗin ɗakin. Lokaci guda kuma fuskar wannan halittar ta juye zuwa fuskar Amra. Ido ta zaro waje, take kuma ta buɗe baki da niyyar yin ihu. Sai dai kafin ta kai ga sakin ihun ta ji wata irin guguwa ta kwashe ta, inda ta ji ta a sama tana gudu kamar wani jirgi. Da ƙoƙarin da take na ganin ta buɗe baki ta yi ihu ko za ta samu mai kawo mata agaji, hakan ya faskara, inda aka shiga gwara mata kai a kowane kusurwa na cikin ɗakin. Take aka haɗa mata jini da majina, sai da ta suma ta farfaɗo saboda azaba, kafin daga bisani aka yi jifa da ita ta bugu da jikin ƙofar toilet ɗin ɗakin. Sannan aka shiga kiran sunanta da wasu irin muryoyi mabambanta. "Azra! Azra! Azra! Yau za ki girbi abin da kika shuka. Yau zan ɗauki fansar abin da kuka aikata min. Fansa! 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 Fansa na dawo ɗauka." Ana kaiwa nan a maganar aka bushe da wata irin dariya mai haɗe da kuka, wacce ta yi sanadiyyar sumewar Azra. Saukar ruwan sanyin da ta ji a jikinta ne ya sa ta farfaɗo daga sumar da ta yi ɗin. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta. Wani irin haske ne mai ƙarfi da ta gani ya sanya ta saurin mayar da idonta ta sake rufewa. Ƙarar takun tafiya ta dinga ji wanda sautin tafiyar yake bayar da ƙarar tafiyar dawakai. Ƙirjinta ne ya shiga dakan lugude, zuciyarta kamar za ta fito saboda tsananin tsoro da firgicin da take ciki. Da ƙyar Azra ta iya ƙarfin halin sake gwada buɗe idanuwan, inda take ta tsinci kanta a wani wawakeken fili a tsakiyar dokar daji, ba gida gaba ba gida baya. Ƙoƙarin miƙewa ta fara yi domin guduwa, sai dai ta kasa, sakamakon wata irin sarƙa da aka sanya aka ɗaure ta da ita. Kiciniyar kwance kanta ta fara amma ina, kamar ma wanda take ƙara ɗaura wannan sarƙar a jikinta, ga shi har a wannan lokacin ba ta daina jin ƙarar sautin tafiyar dawakan ba. Kamar wadda aka ce ɗaga kanki sama, ai kuwa ta hango mace daga nesa cikin shigar baƙaƙen kaya ta nufo inda take. Tun daga yanayin tafiyar matar ta gane wace ce. Numfashinta ne ta ji yana barazanar ɗaukewa, sakamakon arba da fuskar wacce ko ta mutu ta dawo ba za ta kasa gane ta ba. Ƙoƙarin magana ta fara yi amma kamar wanda aka sanya abu aka shaƙe mata maƙoshi, haka ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Wasu hawayen azaba ne da nadama suka shiga kwaranyowa ta kumatunta. Murmushi mai haɗe da kuka Amra ta fara sakarwa Azra, har ta iso daidai wajen da Azra ɗin take ɗaure. Sannan ta sanya hannu ta ɗago fuskarta tare da fara magana. "Azra, har yanzu ban ga alamar tsoro ko da na sani a tare da ke ba. Azra, na san fuskata ba za ta taɓa zama baƙuwa a wajenki ba." Sai a sannan Azra ta ji an sake mata maƙoshi, inda ta fara magana cikin rawar murya. "Amra, daman ba ki mutu ba? Amra, wallahi na yi nadama. Amra, don Allah kar ki kashe ni. Amra, wallahi ban shirya wa mutuwa a yanzu ba." Wata irin dariya mai sauti Amra ta sake, wadda har sai da gaba ɗaya dajin ya amsa kafin kuma daga bisani ta haɗa fuska, kamar ba ita ta yi dariyar ba. Sannan take ta rikiɗe ta koma wata irin shirgegiyar halitta ba daɗin kallo. Sannan ta fara magana cikin wata iriyar murya marar daɗin ji da sauraro. "Azra, tabbas za ki mutu, kuma a yau ba sai gobe ba. Tabbas za ki yi mutuwa marar daɗin kallo. Tabbas za ki wulaƙantacciyar mutuwa. Azra, mutuwarki za ta zama mutuwa mafi muni daga cikin mutuwar da Five Stars za su yi. Oh, ina nufin Four Stars, domin kuwa ni ba na cikinku. Na daɗe da cire ku a cikin abokanaina. Azra, mutuwarki sai ta hargitsa duk wani mutum da yake numfashi a doron ƙasa, domin kuwa sai na yagalgala ki yacce ko gawarki da ƙyar za a iya ganewa. Hatta 'yan jarida sai sun ji tsoro da shayin yaɗa gawarki, saboda tsananin munin da gawar taki za ta yi. Za ki yi mutuwar wulaƙanci fiye da wadda Afra ta yi, domin kuwa tata mutuwar nafila ce idan har aka ga taki. Azra, ai ko zan yafe wa kowa ban da ke. Azra, kin manta ke ce Ummul aba'isin duk wata cutarwa da aka min. Ki sani tun ina yarinya na yadda da wannan karin maganar ta Hausawa, wacce ake cewa rama cuta ga macuci ibada ne. Da sauri Azra ta ɗago ta kalli Amra sannan ta ce, "Amra, wai kina nufin ke kika kashe Afra?" "Ƙwarai kuwa ni ce, ko kina tantama ne?"
Buɗe baki Azra ta yi da niyyar yin magana, sai dai wata shaƙa da Azra ta mata ya sanya ta kasa furta komai, kamar yadda Amra ta caka wa Afra farce a ido. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.